Wajadaka dallan ɗin fahada, daga nan kuma ba a ƙara yin haka ba. Kaga magana ta ƙare. To a ƙarƙashin wannan sai mu gane lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire wannan abu da ke jikinsa, ai faɗuwa yayi magashiyan ko? To kaga wannan ya nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin a bashi annabta. Gashi ba a bashi annabta ba, amma saboda wani ɓangare na jikinsa ya fita, sai gashi ya faɗi magashiyan. Yanzu ku isar da saƙo zuwa ga Masassakatul Kazzab, dan Allah ya gwada gobe in Allah ya kai mu, ya fito kan titi ya cire kayan jikinsa tsirara, magani zai faɗi ƙasa magashiyan? Wallahi idan zai kewaye garin nan ba wata faɗuwa da zai yi, illa iyaka yara za su bi shi suna cewa masu suka ya haukaci. Saboda me? Saboda shi babu wacce mu'ujiza a tattare da shi. Kaga a ƙarƙashin wannan hadisi mun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar kowa ba ne tun ma kafin a bashi annabta. Sannan mun gane cewa zama da tsiraici matuƙar da shari'ar musulunci haramun ne. Sannan mun gane cewa lallai wannan zama, wato shari'a ta nuna cewar lallai ka tsare su jikinka. To tambayar a cikin wannan hadisin, tunda mun gane ga ayar da ya fassara kuma ga darasin da muka samu a ƙarƙashin wannan hadisi, tambayar a wajen Yahaya Musuka: shin zama tsirara haramun ne a Alƙur'ani ko halal ne? Idan haramun ne, ya ba mu aya. In ba haram ba ne ba, ya karanta mana aya sai mu. Wannan shine saƙon. Idan ya yi wannan, sannan kuma sai ya gaya mana wannan, wato wannan hadisin wace ayar ya ƙaryata. Tambayoyin guda biyu. Na farko, mu a wannan hadisin mun gane cewa zama da tsareci tun da shari'a ta zo haramun ne. Mun fahimci wannan tunda daga nan manzon Allah sai bai ƙara cire wannan ɗinsa ba. Haka kenan kai musulmi a yau ka fito da gajeren wando ma cinyoyinka a waje haramun ne. A ƙarƙashin wannan hadisin mun gane wannan. To tun da haka ne, su kuma a gurinsu su gaya mana a Alƙur'anin ina ne Allah ya ce zama da tsiraici ka tsaya tsirara haramun ne, ko kuma ina ne Allah ya ce halal ne ka tsaya tsirara. Ina ganin wannan mun gane. In ya amsa mana wannan kuma ya gaya mana ayar da hadisin ya karyata, to daga nan sai mu ƙara gaba, sai warware shubuharsa. Allah ya kawo mu lokaci gab muke da azumi, ta yiwu wataƙila ba za mu ƙara ganin nan ba har sai bayan azumi, wataƙila kuma mu sake dawowa. To kun san aƙidarsu shine ba a shan ruwa sai duhun dare ya zo. Ba dare ba, dare daban, duhun dare daban, kuma in ji Alƙur'ani, ba in ji Muhammad Kamil Musa ba. Wannan shine zance na gaskiya. Wannan shine abin da ba su fahimta ba, amma da izinin Allah a yau din za su gane shi Alƙur'ani ba cewa ya kar ku sha ruwa sai cikin duhun dare ba, a'a. Kuma za mu iya ganewa a ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani daga yaushe dare yake farawa, yaushe yake ƙarewa, yaushe yini yake farawa, yaushe yini yake ƙarewa. Wataƙila in sun fahimta sa gane cewa ba wai sai ka kalli gari ya yi duhu dindin sannan ne dare ya yi ba. Gafata malam, aya ta 187 suratul Baqara: uhilla lakum lailatas siyamir rafath ila nisaikum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Na'am.
فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifanka, ka ji dan albarka. Ya uwa masu albarka, a gurguje Allah madaukakin sarki ya ce uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Anan Allah ya ce mun halatta maku, Allah ya ce mun an halatta maku rafath ila nisaikum, uhilla lakum lailata siyami, an halatta maku darare na me? Na lokacin azumi.
Wato a ƙarƙashin wannan ayar, halal ne ka yi kwanciya aure da iyalinka a cikin dare na lokacin azumi. Halal ne ka ci ka sha, ka yi duk abin da ake yi na halal a cikin darare na azumi. A dunkule, tunda takaitawa muke yi, a ƙarƙashin wannan ayar mun gane cewa shi azumi ya taƙaita ka ci abinci, ka yi duk abin da kake so da daddare, amma kuma a yini ka kame bakinka. Mun fahimci wannan? To inda za mu gane inda yini yake fara karewa shine sannan sai aka ce thumma atimmu siyama ila laili. To kaga kenan za mu gane cewa yaushe ne daren yake karewa a ƙarƙashin fakulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khaydu abu yagu min al-khayd al-aswad min al-fajr. Kenan a yayin da wannan sililin da ake faɗa na zaren na baƙin ya fito ya bayyana, to daga nan yini ya fara. Amma tambaya dan Allah, a lokacin da ladan yake cewa as-salatu khairun minan naumi, lokacin da asuba ɗin nan ta yi, lokacin sallah asuba, idan ka fito yana da bambanci da cikin dare? Baya da bambanci. Za ka ga ladanin masallaci ba zai kashe fitila ba saboda akwai duhun dare, amma kuma gashi a wannan lokacin yini ya riga ya shigo, tunda ka ɗauki azumi a lokacin. Da zaran aka ce an yi sallah asuba, ai an gama sahur ko? To amma kuma ga duhun dare. Kaga kenan tunda aka ce ka ɗauki azumi a wannan lokacin, to kaga an fara yini kenan, amma kuma ga duhun dare kana gani. Kenan duhun daren ba shine daren ba, tunda da shine daren, to da ba za ka daina cin abinci ba har sai ido na ganin ido, gari ya waye tangaram, sannan ka daina cin abinci. Amma ga duhun dare kuma an ce ka daina cin abinci. To wannan ya nuna kenan shi yinin yana farawa ne tun daga fitowar wannan sililin na alfijir. To daga nan yini ya fara, amma ga duhun dare muna iya gani. Kenan a wannan lokacin dare ya tafi, ya bar duhun dare, dare ya ƙare, amma kuma ga duhun dare. Mun gane? To inda za mu ƙara fahimta wannan, sai Alƙur'ani ya gaya mana yulijul laila fin nahari.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Ya ishe ka. A ƙarƙashin wannan Allah maɗaukakin sarki ke cewa wato muna shigar da dare a cikin yini, sannan muna shigar da yini a cikin dare. A lokacin da alfajir ɗin nan ya keto, to yini ya shigo cikin duhun dare, kaga dare ya tafi. Allah ya sa mun fahimta. Can kuma lokacin da magariba ta yi, kaga dare ya shigo cikin yini. Kaga Alƙur'ani ne ya gaya mana wannan. Saboda haka idan kana so ka ƙara fahimta da kyau, ruga da gudu tambayi kazar gidanka cikin sauƙi. Lokacin asuba yana yi, ga fa duhun dare, amma za ka ga ta fito ita tana kiwo, ita ta san yini ya zo, gari ya waye, amma ga duhun dare kana gani. Lokacin da aka kira sallar magarba, tambayi kazar gidanka, za ka ga tana neman ina za ta kwanta, ta daina kiwo wallahi, saboda dare ya yi. Idan har yanzu ba gane ba, tunda nan karkara ba ta yi mana wahala, zagaya bayan gidanka, dubi tafasar gidanka. Lokacin da aka kira sallar magariba, ƙare mata kallo, za ka ga ta kwanta bacci, kai ne mahaukaci baka san dare yayi ba. Ka kuma zagaya ka gani lokacin da aka ce asuba ta keto, dubi tafasar gidanka ka gani, za ka ga ita ta buɗe, kai ne wawa kake kwance, gari ya riga ya waye. Wannan misali ne daga Alƙur'ani, misali na hankali. Saboda haka ba su gane karatun ba ne ba. Allah yana shigar da yini a cikin dare, sannan kuma yana shigar da dare a cikin yini. Amma wanda aka aiko da Alƙur'anin da yake shi yake gane littafin da aka aiko masa, shi an masa bayani ya riga ya gane. Saboda haka sai ce da an kira sallar magarba, da rana ta faɗi, ku sha ruwa. Wannan ya nuna maka kenan cewa lokacin dare yayi. Dama kuma a doron nassin larabcin ba cewa aka yi thumma atimmu siyama fil layli ba, ba fil layli ba, thumma atimmu siyama ila layli, zuwa dare. Na ko san ko kai mota ta ɗauko ka daga Kano Idan ta zo ta aje kaya, sunan tsohon gidan mancan wanda yanzu hagari ma ya tarar da shi.